Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa harkokin kasuwanci ya tsaya cak a faɗin duniya bayan kamfanoni da hukumomin gwamnati sun yi fama da matsala ta rashin layin intanet. To ko me ya haifar da wannan matsala?
Ba wai matsala ce wacce take ta kutse ba, ma'ana hacking, ba matsala ce wacce take ta satan bayanai ba misali, ba kuma matsala ce wacce take ta da ta shafi asalin intanet ba, a matsala ce da ta shafi babban manhajar kwamfuta ta Windows.
Wata kotu a Rasha ta samu wani ɗan jaridan Amurka Evan Gershkovich da laifin leƙen asiri tare da yanke masa hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 16. Rundunar sojan haɗin gwiwa mai yaƙi da Boko Haram a yankin tafkin Chadi ta ce mayaƙan ƙungiyar tare da iyalansa sama da 260 sun miƙa wuya ga sojojinta a yankin na tafkin Chadi. Gwamnatin Najeriya kuma ta ce tana gab da soma aiwatar da biyan sabon tsarin albashin ma'aikata mafi ƙanƙanta na naira 70,000 da zaran ƙudirin ya samu amincewar majalisa.
Muna sa ran cewa wato ita majalisa ta ƙasa ba za ta daɗe ba, za ta sa hannu cikin wannan doka, kuma ana sa hannu, ina tabbatar maka mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce a zartar da wannan abu da zaran an sa masa hannu.
To kafin mu je ga rahotanni, ga Aisha Sharif Baffa da labaran duniya.
Matsalar da ta shafi intanet ta shafi harkokin kasuwanci da na gwamnatoci a yawancin ƙasashen duniya. Wannan matsala ta shafi filayen tashi da saukar jiragen sama da bankuna da kafafen yaɗa labarai da asibitoci da dai sauransu. Wani kamfanin tsaron harkokin intanet mai suna CrowdStrike ya fitar da sanarwa inda ya ce lamarin ya faru ne saboda matsalar da aka samu wajen ƙara ƙarfin manhajar ta Microsoft. Ya ce tuni aka fara gyarawa. Matsalar intanet ɗin dai ta janyo samun tangarɗa a manyan kamfanonin jiragen sama, domin an kasa yin komai a game da batun siyan tikiti da ma tantance fasinjoji, inda yanzu haka akwai jiragen sama da dama a ƙasa ba su tashi zuwa ko ina ba. Filayen jiragen saman da suka haɗu da na Amsterdam da Berlin da Hong Kong da kuma na Tokyo na daga waɗanda matsalar ta shafa.
Our flight's been cancelled, so now we're trying to find accommodation in Sydney.
Wannan wata mata ce a filin jirgin saman Sydney ke cewa an soke jirginmu, don haka yanzu muna ƙoƙarin samun wajen kwana a Sydney, wanda kuma ba abu ne mai sauƙi ba. Asibitoci a Birtaniya da Isra'ila da kuma Jamus su ma na fuskantar matsalar intanet, inda ala tilas aka soke tiyatar da ya kamata a yi wa wasu marasa lafiya. Wata kotu a Rasha ta gano wani ɗan jarida Amurka Evan Gershkovich da laifin leƙen asiri, sannan an yanke masa hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 16. Mr. Gershkovich, wanda ya yi aiki a mujallar Wall Street, ya ki amsa laifin da ya aka ce ya aikata. Wajen aikinsa da mafa da gwamnatin Amurka sun bayyana shari'ar da aka yi masa a bayan idon jama'a da har aka yanke masa hukunci a matsayin wadda bata dace ba. An kama Mr. Evan a wani gari watanni 6 da suka wuce a lokacin da yake bakin aiki. Masu shigar da kara dai sun buƙaci a yanke masa hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 18. Sabuwar gwamnatin jam'iyyar Labour ta Birtaniya ta sanar da cewa za ta ci gaba da bawa babbar hukumar nan ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a Gaza tallafin kuɗi. Sakataren harkokin wajen ƙasar David Lammy ya ce za a tura dala miliyan 27 ga hukumar da ke sa ido akan 'yan gudun hijirar Falasɗinawa domin tabbatar da cewa fararen hula na samun dukkan gudunmuwar da ta kamata. A watan Janairu, Birtaniya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da suka dakatar da bayar da gudunmuwarsu bayan da Isra'ila ta yi zargin cewa wasu jami'an hukumar na da hannu a cikin hare-haren da aka kai wa Isra'ila a watan Oktoban bara. To amma Mr. Lammy ya ce zai ba wa hukumar tabbacin cewa yanzu sun ɗauki mataki na tabbatar da cewa sun ba da gudunmuwar da ta dace.
I've spoken to UN Secretary General Guterres and Commissioner.
Ya ce na yi magana da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya da Kwamishina Lazzarini. Muna ba da tabbacin cewa bayan Catherine Colonna ta kammala bincike, hukumar ta tabbatar da cewa ta cimma dukkan wasu matakan da ya dace wajen gudanar da aikinta. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Isra'ila ta ce wani hari da jirgi mara matuki aka kai kan wani gini a Tel Aviv ya yi sanadin mutuwar mutum guda. Rundunar ta ce tana kyautata tsammanin daga Yemen aka turo jirgin. 'Yan Houthi da ke samun goyon bayan Iran sun ce su ne suka kai harin. Rundunar ta ce mutane ne suka janyo ba a gano jirgin da wuri ba har ya fada Tel Aviv.
אני רוצה להדגיש, ההגנה אינה הרמטית.
Mai magana da rundunar kenan ke cewa ina so na jaddada cewa Ba mu da masaniya akan wannan jirgi.
ואת הגנת שמי המדינה כולה.
Yanzu mun ƙara tsaro a sararin samaniyar mu domin kare sararin samaniyar ƙasar baki ɗaya. Muna kuma gudanar da bincike akan lamarin. Wannan dai shine karon farko da wani jirgi mara matuƙi da 'yan Houthi suka harba ya faɗa birnin. 'Yan Houthi da yana yawan kaiwa jiragen ruwa hari akai-akai, suna masu cewa suna yin hakan ne don nuna goyon baya ga Falasɗinawa. Sabon rikici ya barke tsakanin masu zanga-zanga da kuma jami'an tsaro a Bangladesh a Dhaka, babban birnin ƙasar, a yayin da ake ci gaba da nuna rashin amincewa da sabon tsarin gwamnati da ta fito da shi na raba guraben aiki. A jiya Alhamis an kashe akalla mutum 25, sannan fiye da 100 kuma sun jikkata. Rundunar 'yan sanda a birnin ta hana dukkan wani taro a kewayen birnin, to amma shugabannin ɗalibai sun ce za su ci gaba da rufe tituna. Tun a jiya aka rufe intanet da layukan wayoyin salula a ƙasar. Har yanzu tashar talabijin ɗin ƙasar da rufe take bayan farwa mata da aka yi. Masu zanga-zanga dai na buƙatar gwamnati ta soke sabon dokar raba guraben aiki, a ci gaba da amfani da ta da wadda ake ware wa iyalan waɗanda suka taka rawa wajen samun 'yancin ƙasar guraben aiki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe yake Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. To bayan labaran duniya sai kuma rahotanninmu. Kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, harkokin kasuwanci ya tsaya cak a faɗin duniya inda kamfanoni da hukumomin gwamnati ke fama da matsala ta rashin layin intanet. Wannan matsala ta shafi tashin jirage da hada-hadar kuɗaɗe da ayyukan kafofin yaɗa labarai. Ga rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana.
Lamarin ya shafi asibitoci da bankuna da kafafen yada labarai da kamfanonin zirga-zirgar jiragen sama. Rahotanni sun bayyana cewa an samu tsaiko a manyan filayen jiragen sama na ƙasa da ƙasa kamar a India da Hong Kong da Birtaniya da Amurka da sauran ƙasashe. Fasinjoji a filin jirgin sama na Sydney sun bayyana yadda lamarin ya shafe su. Francisca Mataleno ɗaya daga cikin fasinjojin ce.
It was so busy, we didn't know what was happening.
Ta ce ana ta hada-hada, ba mu san abin da ke faruwa ba, sai daga baya muka gane an samu matsalar intanet.
And we understood that there was a problem with the system. So we've been waiting until they told us the flight was canceled.
Haka muka yi ta jira, sai daga bisani suka ce an soke jirgin da za mu hau. Muna ƙoƙarin sake siyan wani tikitin, to amma kuma sun yi tsada har dala 600.
So now we are trying to book another ticket for tonight, but they're $600.
Shi ma Suraj Rana cewa yake yi.
It was very chaotic. So whoever arrived here, they had no idea what's going on.
Ya ce abin babu sauƙi. Lokacin da mutane suka zo nan ba su san abin da ke faruwa ba. Wannan ne karon farko da na taɓa ganin haka. Mutane na ta tambayar ma'aikatan filin jirgi domin su yi musu bayanin abin da ke faruwa. Ba mu san abin da za mu yi ba nan gaba. Wasu asibitoci a Amurka da Birtaniya da Jamus sun soke yin tiyata. Kamfanin tsaro na intanet wato CrowdStrike ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an samu hakan ne sakamakon matsalar da aka samu wajen ƙara ƙarfin manhajarsa ta Microsoft. A cikin wata sanarwa da kamfanin tsaron na intanet ya fitar, ya ce an fara gyarawa, sai dai kuma wakilin BBC ya ce za a ɗauki kwanaki kafin lamura su daidaita.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da wannan rahoton. To game da wannan batu, Raliya Zubairu ta tuntuɓi Abdullahi Salihu Abubakar da aka fi sani da Baban Sadiq, wanda masani ne akan hanyoyin sadarwa na zamani.
Galibi mun karanta a labaru, na ma fara ganin labarin haka ina ganin can wurin ƙarfe 2 ko 3n dare da na gani splash daga ƙasar Australia. Ya bayyana cewa kamfanin CrowdStrike da ke ba da kariya ga kamfanoni, ko in ce ke ba da ainihin services ga kamfanoni don kariya ga ainihin bayanansu, ma'ana cyber security company ne, ya ɗora wani bayani na ainihin ƙarin bayanai, abin da ya kira update. Ya aika update ga kamfanonin da suke amfani da manhajarsa don ƙoƙarin wato gyara wata matsala da ke tare da manhajar wacce take takaitacciya ce. To amma sai aka samu gurɓata, ma'ana corruption, cikin bayanan da ya aika. Wannan ya sanadiyar dukkan kwamfutocin da wannan nau'i na wato sabunta bayanai ya riske su, ya ainihin sa suka samu matsaloli da yanayi na sadarwa wanda ya shafi siginar intanet. Wannan shine hakikanin abin da ya faru. Ma'ana ba wai matsala ce wacce take ta kutse ba, ma'ana hacking, ba matsala ce wacce take ta satan bayanai ba misali, ba kuma matsala ce wacce take ta da ta shafi asalin intanet ba, a matsala ce da ta shafi babban manhajar kwamfuta ta Windows da wasu kamfanoni ke amfani da ita, wanda kuma suke da alaka da kamfanin CrowdStrike, wanda kamfani ne da ke ba da kariya ga bayanan mutane, ma'ana cyber security company ne.
To, wace irin illa ce wannan matsala ta janyo wa waɗannan ƙasashe?
Wannan kuma ya shafi galibin kamfanoni a Ingila da Amurka, galibin wato kafafen sadarwa, kafafen yada labaru irin su Sky News da sauransu. Ina ganin galibi zaka ji sautin amma ba za ka iya ganin hoto ba da sauransu. Da na'urorin amfani da ATM a wasu ƙasashe irin su Australia duk sun ɗauke, sun koma ainihin shafin su ya koma ma'ana launin ainihin wato shuɗi, ma'ana abin da ake kira blue, abin nan blue screen of death, ma'ana BSD kenan.
To ta yaya wannan matsala ta shafi ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya?
A kamar yadda na bayyana a farko, da wahala a ce wannan matsala ta shafi wasu ƙasashe da ke da alaka da Najeriya, Allahumma sai in ya zama akwai wasu daga cikin kamfanonin da matsala ta shafa a waɗancan ƙasashe, waɗanda kamfanoninmu ko kuma mutane da ke wayannan nashiyoyin Afirka da Najeriya ke da alaka na sadarwa da su, ko ta ɓangaren amfani da ainihin services da suke badawa, ma'ana kamar tashar Sky News, inga tasha ce wacce take ta yada labarai wacce duk duniya ana ta'ammali da ita, so zai iya yiwa ka kunna ka ga ta ɗauke ko na makamancin wannan, ko kuma kai da Najeriya ka je ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe irin su Japan, ka je Australia ko wasu daga cikin ƙasashen da abu matsala ta shafa.
Abdullahi Salihu Abubakar kenan, baban Sadiq, masanin hanyoyin sadarwa na zamani. To idan muka je Najeriya, rundunar sojan haɗin gwiwa mai yaƙi da Boko Haram a yankin tafkin Chadi ta ce mayaƙan ƙungiyar tare da iyalansu kusan 263 ne suka miƙa wuya ga sojojinta da ke aiki a yankin na tafkin Chadi. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi ya fitar, ya ce 'yan ƙungiyar sun fara rababin miƙa wuyar ne daga ranar 11 ga watan Yuli, lokacin da wasu mutane biyar suka miƙa wuya ga sojojin a garin Wulgo da ke kan iyakar Najeriya da Kamaru. Ga rahoton Abdullahi Bello Diginza.
Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya fitar, ya ce 'yan ƙungiyar sun fara rububin mika wuyar ne daga ranar 11 ga watan Yuli, lokacin da wasu mutum biyar suka mika wuya ga sojoji a garin Wulgo da ke kan iyakar Najeriya da Kamaru. A ranar ne kuma wasu 'yan ƙungiyar 19 suka mika wuya a wani ƙauye da ke yankin arewa mai nisa a Jamhuriyar Kamaru. Tun daga lokacin ne kuma 'yan ƙungiyar suka riƙa mika wuya ba gaggautawa ga sojoji har zuwa ranar 17 ga watan na Yuli. Cikin waɗanda suka mika wuyar akwai mata da ƙananan yara da matasa, kamar yadda sanarwar ta yi bayani. Sojojin sun ce ranar da 'yan ƙungiyar suka fi mika wuya ita ce ranar 15 ga watan na Yuli, lokacin da wasu mutum 102 da suka hada da matasa 20 da mata 40 da ƙananan yara 42 suka mika wuya a yankin arewa mai nisa na Jamhuriyar ta Kamaru. Sojojin sun ce jimillar 'yan ƙungiyar da suka mika wuya ga rundunar mai yaƙi da Boko Haram a tafkin Chadi ya kai 263 a cikin mako guda. Binciken farko ya gano waɗanda suka mika wuyar 'yan Najeriya ne da Kamaru, kamar yadda sanarwar ta yi ƙarin haske. Tana mai cewa 'yan Najeriya daga cikinsu ta hannun tasu ga rundunar Operation Haɗin Kai domin ɗaukar mataki na gaba. A baya dai ƙungiyar Boko Haram, wadda ta addabi yankin Arewa maso gabashin Najeriya, ta sha kai hare-hare a yankin, lamarin da ya sanadiyar mutuwar dubban mutane tare da raba fiye da mutum miliyan 2 da muhallansu. To sai dai a baya-bayan na ana ganin 'ya'yan ƙungiyar na ajiye makamai tare da miƙa wuya ga sojoji, wani abu da masana da kuma sojojin ke alakantawa da matsin lambar da sojojin ke yi wa 'yan ƙungiyar. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a nan kuma gwamnatin Najeriya ce ta yi ƙarin haske kan yarjejeniyar da ta cimma da 'yan kwadago game da naira 70,000 a matsayin sabon albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikatan gwamnatin ƙasar. Ministan yaɗa labarai Alhaji Muhammad Idris a hirarsa da Zubairu Ahmad ya ce za a miƙa wa majalisun dokoki ƙudurin dokar ƙarin albashin, kuma da zarar majalisa ta amince za a soma biyan sabon albashin.
In Allah da abin da ake shiri yanzu shine cikin makon nan mai zuwa a tabbatar da wannan ya kai wato wajen majalisa. To ka san ya je wajen majalisa, ita gwamnati ba ta iya ce majalisa ga ku dawo da shi rana kaza ba, saboda su ma suna zaman kansu ne. Amma muna kyautata zato yadda wannan abu ya addabi kowa, muna sa ran cewa wato ita majalisa ta ƙasa ba za ta daɗe ba, za ta sa hannu cikin wannan doka, kuma ana sa hannu ina tabbatar maka mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce a zartar da wannan abu da zaran an sa masa hannu.
Ganin cewa wannan batu na albashi ya shafi ma'aikata ne kawai a Najeriya, akwai miliyoyin mutane waɗanda ke ba su amsa albashi. Zuwa ƙarshen wannan wata wasu ma daga cikin matasa sun fito suna bayyana cewa za su gudanar da zanga-zanga saboda matsanancin halin rayuwa da ake fuskanta a Najeriya. Shin akwai wani mataki da ita gwamnatin tarayya za ta ɗauka game da wannan shi kansa?
Kwarai kuwa, ai ka san ita gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu gwamnati ce mai sauraron korafin jama'a. Duk lokacin da mutane suka yi korafi akan kowane irin abu ne, za ga an shi shugaba ya ce a duba a sake nazari a kai. To ina tabbatar maka da cewa Ita gwamnati tana nan tana nazari, tana kuma duba hanyoyin da aka ga ya dace domin a tabbatar da an kwaɓe wannan abu na zanga-zanga. Shi dai harkar zanga-zanga ba abu ba ne mai alfanu ga jama'a gaba baki ɗaya. Mun sha ganin inda aka yi zanga-zangan nan, mun kuma ga inda abun ya kai su. Duk ƙasashen duniya da suka je suka shiga wannan harka na zanga-zanga, ai idan ka lura ba a kwashe lafiya ba.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A cikin wannan mako Majalisar Dattijan Najeriya ta ƙwace mukamin Sanata Ali Ndume na mai tsawatarwa tare da rage masa girma saboda wasu kalamai da ya yi kan gwamnati da bai yi wa jam'iyyarsa daɗi ba. Wannan ba shi ba ne karon farko da ake ɗaukan irin wannan mataki ko makamancinsa kan ɗan majalisa saboda wani furici da ake ganin ko zargin rashin dacewa. Me hakan yake nufi ga 'yancin cin gashin kan Majalisar Dokokin Najeriya? Me hakan ke nufi ga ayyukan sa ido da ya kamata a ce Majalisar Dokokin ta riƙa yi wa ɓangaren zartarwa? Ina makomar 'yancin faɗin albarkacin baki a dimokuraɗiyyar Najeriya? Waɗannan na cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To madalla, sai ku kasance da mu a cikin shirin da zai zo muku yau da maraice idan Allah ya kai mu. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, 2:15 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga sashen Hausa na BBC. A shafinmu na bbchausa.com kuna iya karanta wasu labaran da muka wallafa. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu je Bangladesh, inda rikici ya sake kaurewa tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro a birnin Dhaka na Bangladesh ɗin, yayin da ake ci gaba da fuskantar tashin hankali kan tsarin ɗaukan aikin gwamnati. A ranar Alhamis akalla mutane 25 aka kashe, sannan ɗaruruwa suka jikkata. 'Yan sanda sun haramta wa duk wani taron jama'a ko gangami a ciki da wajen Dhaka, amma shugabannin ɗalibai sun ce za su ci gaba da datse manyan tituna. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
Tun da yammacin ranar Alhamis aka katse layin waya da na intanet a Bangladesh. Hukumomi sun ɗauki wannan mataki ne bayan shafe kwanaki ana zanga-zangar da ta tilastawa 'yan sanda amfani da hayaƙi mai sa hawaye da kuma harbi a sama domin tarwatsa masu bore. Wannan mataki ya sa ba a iya wallafa labarai a shafukan intanet, kuma gidan talabijin ɗin gwamnati ya daina aiki bayan masu zanga-zangar sun kutsa kai ciki. Masu zanga-zangar na neman gwamnati ta soke tsarin ɗaukar aiki da ya ware gurabe ga iyalan 'yan mazan jiya da suka yi yaƙin neman 'yancin ƙasar a shekarar 1971. Ɗalibai sun sha alwashin ci gaba da tare tituna a sassan ƙasar har sai gwamnati ta canza wannan tsari. A yau Juma'a ma ɗaliban sun yi tattaki suna rera waƙen neman 'yanci inda suka jaddada matsayarsu, kuma an samu iyaye da dama da suka mara musu baya. An riƙa jin ƙarar harbin bindiga a cikin dare, amma da alama ƙura ta lafa zuwa safe. Akalla mutane 25 aka tabbatar an kashe a zanga-zangar kawo yanzu, amma wasu rahotanni na cewa yawan su ya fi hakan. 'Yan sanda sun ce an raunata jami'an su 100, ita ma gwamnati ta fitar da sanarwa da ke cewa an ƙona motoci da dama da aka ajiye a gine-ginen da masu zanga-zangar suka banka wuta.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoton. Shugaban sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan ya tattauna da shugaban haɗaɗɗiyar daular Larabawa a karon farko tun soma ƙazamin yaƙin Sudan sama da shekara guda. Sojoji sun zargi wato daular da nuna goyon baya ga abokan gabansu RSF. Ga Amina Sale ɗan tata da fassarar rahoton Kalkidan Yibeltal.
Wadda aka yi tsakanin Janar Al-Burhan da Muhammad bin Zayed alama ce ta yiwuwar ingantattuwar dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Dangantaka ta yi tsami tun bayan da aka zargi haɗaɗɗiyar daular Larabawa da taimakawa dakarun rundunar RSF da makamai. Akwai manyan shugabannin RSF da ke gudanar da harkokin kasuwanci a ƙasar ta yankin Gulf. A watan Disamban da ya gabata ne gwamnatin Sudan ta umarci jami'an diflomasiyyar haɗaɗɗiyar daular Larabawa 15 da su fice daga ƙasar. Amma a yanzu kafafen yaɗa labarai na cikin gida sun rawaito cewa shugaba bin Zayed ya ce yana da aniyar taimakawa wajen ganin an kawo ƙarshen rikicin na Sudan. Ƙoƙarin ƙasashen duniya da dama ya gaza, amma yunƙurin haɗaɗɗiyar daular Larabawa wajen ganin an samu zaman lafiya na iya sauya hakan.
A gaida Amina Sale ɗan tata da fassarar wannan rahoton. Idan muka sake komawa Najeriya kuma, hukumar da ke yaƙi da sha da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ta kama sinadarin kodin mai sa maye da aka shigo da shi ta jiragen ruwa ƙasar daga India da kuɗin su ya kai fiye da naira biliyan 9. Wannan kame na zuwa ne ƙasar mako 3 da hukumar ta yi wa kamu Ta yi wani kamu da ya hada da na kwalaban sinadarin kodin har 6,125 a jihar Rivers. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan kamen da hukumar ta yi a jiya Alhamis 18 ga wannan watan na Yuli shine irinsa na huɗu, a cewar mai magana da yawan hukumar ta NDLEA, Femi Babafemi. Ya kuma ce sun kwashe watanni suna bin diddigin masu safarar sinadaran bayan da suka samu su bayanan sirri.
For some months, the agency indeed had intelligence about some containers that actually left India heading towards Nigeria.
Babu shakka a cikin watannin nan hukumar ta samu bayanan sirri game da wasu sundukai guda 14 da aka shigo da su daga ƙasar Indiya zuwa Najeriya, kuma mun kama dukkansu.
13 containers. So far, we've been able to interdict all of them.
Jiya ma mun sake kama ƙarin wasu bakwai da ke ɗauke da kwalaban sinadaran kodin miliyan ɗaya da dubu ɗari biyu da ashirin da tara da ɗari huɗu.
Yesterday was seven containers containing 1,229,400 bottles of codeine.
Kakakin hukumar ya kiyasta kuɗin sinadaran kodin ɗin, inda ya ce zai kai fiye da naira biliyan 9 da miliyan 800. Ya kuma ce da dama na shigowa da irin waɗannan sinadaran ta bayan gida ba tare da izinin hukumomin lafiyar Najeriya ba.
This codeine-based syrup is a controlled opioid, which if anybody is going to bring it into the country, there has to be the approval of the Ministry of Health and NAFDAC.
Wannan sinadarin kodin na daga cikin magunguna da ake sa ido a kansu, waɗanda idan ana son a shigo da su, to dole sai an nemi izini daga ma'aikatar lafiya ta ƙasa da hukumar da ke lura da ingancin abinci da magunguna ta NAFDAC.
But in this case, discovered that these are all back-end imports, which are not meant for any medical use, but rather push into their communities, because of targeting the young people that use these things for some other purposes other than medical usage.
Amma wannan da aka kama, an shigo da su ne ta barauniyar hanya, kuma ba an shigo da su ne domin wasu dalilan magani ba, face don matasa su yi amfani da shi ta wata hanyar sa maye a maimakon neman lafiya.
Wannan kame na zuwa ne kasa da mako 3 da jami'an hukumar suka cafke karin wasu kwalaben sinadaran kodin ɗin fiye da miliyan 1 a birnin Fatakwal na jihar Rivers, kuma yana daga cikin jerin samamin da jami'an hukumar ke kaddamarwa akan tashoshin jiragen ruwan Najeriya domin daƙile ayyukan masu shigowa da magungunan da aka haramta. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a jihar Jigawa kuma hukumomi ne suka ce sun samar da rumbun alƙalman mutane masu ƙaramin ƙarfi da tsofaffi da kuma marayu a wani mataki na tallafa musu. Gwamnati ta ce sun yi aikin tattara bayanan tsofaffi da haɗin gwiwar 'yan ƙungiyoyi har 93,112, sai kuma marayu 65,607. Kwamishiniyar ma'aikatar harkokin mata Hajiya Hadiza Abdulwahab ta shaida wa Zaharaddin Lawan ta waya cewa sun tattaro waɗannan bayanai ne wato sun tattaro waɗannan bayanai ne daga mazaɓun jihar 287 cikin ƙananan hukumomi 27 na jihar. Ga dai ƙarin bayani da ta yi masa.
Kuma sai zamanto Allah cikin ikonsa wannan gundumomin mun shiga cikin ƙauyuka 9,000 a cikin jihar Jigawa. Ita wannan ƙungiya dama tana da wakilanta a cikin wayannan gundumomi 287 da muke da su. Wannan 'yan ƙungiya suka nemo mana wakilansu sama da 750. Wayannan wakilai sama da 750 su suka shiga lunguna da saƙuna na wannan ƙauyuka 9,000, sama da 9,000 ne ma gaskiya, suka shiga suka nemo mana wannan ƙididdiga da muka yi, kuma sun yi shi ne a cikin kaman kwana 10 da aka zagaya.
Kamar yaya yawan mutanen da kuka tattara bayanai akan su, marayu da tsafi haka da marasa galihu?
Alhamdulillah, bayan sun shiga sun fito sun kawo mana rahoto, kuma mun zauna mun tantance. Kamar yanzu a wayannan ƙauyuka sama da 9,000 da wayannan ƙungiyoyi suka shiga, tsofaffi sama da wani shekarunsu ya wuce 65 zuwa sama, an tattaro mana bayanan su sama da 93,212. Kuma a cikin 93,000 ɗin nan da 212, maza a cikin su 56,802, kuma mata a cikin su 36,230. Su kuma a marayu muna da sama da 65,607 marayu da muke da su marasa galihu a wayannan ƙauyuka sama da 9,000 da muka shiga.
Kamar waɗannan mutane da kuka tattaro da marayu da tsofaffi ɗin nan, kamar wannan abu aka yi la'akari da shi wajen ɗaukar bayanansu, a wanne irin hali ko yanayi suke da suka faɗa, tsofaffi ko marasa galihu ko marayu?
Abu na farko da muke la'akari da shi, tsohon da ba shi da galihu. Yanzu tsohon da kaga yanzu kaman ka je garin Malam Madori, in ina da ma'aifiya ko wata yar uwar ma'aifiya da take zaune a ƙarƙashi na, ai ba za a ɗauke ta marar galihu ba, saboda ba komai ina nan ta jingina da ni kuma ni ina hidima Da ita. Amma zaka je ƙauyuka zaka ga akwai tsofi a cikin gidaje, gidansu su su kaɗai, wala ƴaƴan babu, sun tafi ne cirani, ba sa nan, su su kaɗai ne a gidajensu. Al'umma su suke taimaka musu wani lokacin waɗanda suka samu sarari. To irin waɗannan tsofaffi gaskiya su muka ba mafi mahimmanci a cikin al'umma. Tsofaffin da ba su da galihu, da ba su da gata, ba su da yanda za su yi.
Yanzu ga waɗannan alƙalma kun tattara. To yanzu nawa nawa za a riƙa ba kowanne waɗannan mutane, kuma tsawon wata nawa?
10,000 10,000 har iya rayuwarsu.
Da marayu da su tsofaffi da kuma masu buƙata ta musamman?
A'a, waɗannan dai masu buƙata ta musamman tukunna. Marayu shirye-shirye na nan muna tafe, za mu tsaro da su da tsofaffi, za a tsaro shiri na musamman da zai shafi tallafawa wannan ɗinsu, rayuwarsu ta ɓangaren sana'o'i ko kuma yin wani abin da za a ke tallafa musu da kuma harkar lafiyarsu. Tsofaffi kuma su kuma mun haɗa ma da ma'aikatan ɓangaren tsimi da tanadi za su shiga suna ɗan musu kansilin.
Wato ana ba su bita, ana koyar da su wasu dabaru.
Yawwa.
To kamar za a riƙa haɗa musu da wani kuɗi ne wata-wata haka ko kuwa?
Haka ne, tsarin yana nan a tafe. Su ma tsofaffi kamar yadda ake wa mutane masu buƙata su ma za a haɗa musu da kuɗi.
Zuwa yaushe za ku yi wannan?
Insha Allah cikin kwana kusa.
Kamar kuɗin in za a ba su nawa nawa ne duk maraya ɗaya ko tsoho?
Wannan sai abin da tsari ya faɗa, sai kuma abin da majalisar zartarwa ta yanke ta yarda da shi.
Kwamishiniyar ma'aikatar harkokin mata Hajiya Hadiza Abdulwahab a Jigawa kenan. To kusan rabin ƙasar Mozambique na cike da dazuzzuka, amma a cikin shekaru 20 da suka wuce ƙasar ta yi asarar kadada miliyan 4 na itatuwan da take da shi, wanda yawansu ya kai girman ƙasar Switzerland. Wakilar BBC Angela Henschel ta yi magana da al'ummomin da abin ya shafa a can tare da gano abin da mutanen yankin ke yi domin ceto dazuzzukansu.
A yammacin Mozambique mai nisan mil 800 na da gandun daji da duwatsu masu launin shuɗi sun kasance a yankin Chimanimani. A ƙauyukan da ke kusa da gandun dajin, mutanen yankin na ƙara nuna damuwa kan asarar bishiyoyi da namun daji masu ƙaura.
Dajin ya kasance inda dabbobi da yawa kan samu mafaka. Dajin babu shi, su ma dabbobin sun ƙaura. Sakamakon rashin dajin, su ma kogunan yankin na kafewa.
Isubu Lucas Ganda, ɗan shekara 62, yana zaune a ƙauyen Muribani, yana zagayawa cikin ciyayi da suka yanƙwanƙwane, waɗanda a da akwai su da yawa gwanin ban sha'awa a dajin da ke kusa da gidansa.
A da, ƙasar tana da dausayi sosai, kuma muna noma abinci mai yawa. Kana muna sayar da amfanin gona don samun kuɗi. Muna biyan buƙatun da ke gabanmu na yau da kullum, kamar tura yaranmu makaranta. Amma yanzu ba za mu iya noma isasshen abinci ba, har ma mu biya buƙatun da ke gabanmu.
Kusan rabin Mozambique yana kewaye cikin daji, amma a cikin shekaru 20 da suka wuce ƙasar ta yi asarar hekta miliyan 4 na bishiyoyinta, wanda ya kai girman ƙasar Switzerland. Edgar Chok ya ƙudiri aniyar kawo sauyi.
And this is what used to be a very healthy forest.
Wannan shine wani daji wanda a baya ya isa a kira shi da babban daji mai dausayi. A baya, kamar shekaru 10, an lalata dajin ta hanyar saran itatuwa domin dai a samar da katako mai yawa.
Yana aiki da ƙungiyar aikin gandun daji ta Eden mai zaman kanta da ke aiki don maido da martabar gandun daji. A yankin kusa da gidansa akwai ɗaruruwan dogayen bishiyoyi saffa-saffa da aka daddasa kuma kunshe cikin baƙaƙen jakunkunan leda. Edgar yana aiki tare da al'ummar da ke kewaye da su don dasa waɗannan bishiyoyi.
Doing reforestation involves the planting, setting up nurseries and having plants.
Yin dashi don raya gandun dajin ya haɗa da shuka itatuwa da samun tsirrai sannan a sake dasa su.
Then replanting on the soil.
Amma sake dasa itatuwa wani ɓangare ne kawai na samun mafita. Hidimomin noma marasa tabbas su ma na daga cikin dalilan sare itatuwa.
What we also do is to sensitize the community on the importance of preserving the forests.
Abin da muke yi shine wayar da kan jama'a game da muhimmancin kare dazukan, kana mu nuna musu wasu hanyoyin noma daban-daban.
Son barka aikin ya fara samun tagomashi a nan, amma a wasu wurare a Mozambique, kamar yadda BBC ta shaida, ana ci gaba da saran gandun daji galibi don siyarwa ta hanyar saran itatuwa.
To a gaishe ka Umar Shehu 'yan liman da fassarar rahoton Angela Henshaw. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana, Fatawul Muhammad ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba har a shafinmu na bbchausa.com.